Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa sunansa da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wawul atfi, watan da wawi wacce take nuna tarayya Allah da manzansa, wa atiullaha war rasula, aminu billahi wa rasulihi, fajama'a bainahuma biwawil atfi al mushrika, wala yajuzu jam'u hadha al kalami fi ghairi haqqihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bai halatta a haɗa irin wannan sunan ba idan ba a haƙƙinsa ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana nufin Allah da wani shi kaɗai ba zai yi a haɗa ba, amma Allah subhanahu wataala ya haɗa sunansa da sunan mala'ikunsa da littafansa, kaman can cikin hadisi a wajen tarifin imani, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, ko wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Allah subhanahu wataala ya faɗa. Don haka wasu malamai suka ce abin da ake nufi ba zai yi a haɗa Allah subhanahu wataala da wani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai, a ce Allah da wani su kadai, babu. Sai dai can Allah subhanahu wataala ya haɗa kansa da mala'ikunsa, amma kaga nan ba ɗaya ba su kadai ba ne, mala'iku ne. Kuma da ya tashi nuni da zamirin, sai aka kawo zamirin da yake nuni da cewa zuwa ga mala'ikun yake komawa, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna. Da yawa daga malamai sun tafi akan cewa wannan salatin ana nufin su mala'ikun ne. Saboda haka har yanzu dai babu irin wannan haɗin da Allah yakan yi nashi da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu ka ce a'a, fi gairi haqqihi ana nufin in ba Allah ba, watan bamirin haqqihi yana komawa zuwa ga Allah ne subhanahu wataala, wato in ba Allah subhanahu wataala da kanshi, duk da dai wannan fahimta ne mai rauni, amma dai za a kawo shi da ɗaya daga cikin fahimta ne. In ba Allah subhanahu wataala ba, babu wanda zai haɗa sunan Allah da sunan bawansa tare. In ni da kai ne, in za mu yi magana, ba za mu haɗa sunan Allah, sai dai mu ce Allah sannan bawansa, amantu billahi thumma bi kaza, ko a'a, kaman can inda yake la yaqulanna ahadukum ma sha Allahu wa sha'a fulan, walakin liyaqul ma sha Allahu thumma sha'a fulan. To wannan dai haka maganganun malamai, wanda yake in ba cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, babu wanda za a yi wa irin wannan haɗi ɗin. Mun yi bayani gwargwado akan yadda Allah subhanahu wataala cikin abubuwa da yawa, kuma sannan in ya kawo ma sai ya ɗayantar da bamirin, wato sai ya maida bamiri ɗin guda ɗaya wanda yake nuni da girman lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kasancewan kulliyar lamarinsa cikin lamarin Allah subhanahu wataala. حدثنا الشيخ أبو علي الحسين بن محمد الجياني الحافظ فيما أجازنيه وقرأته على الثقة عنه قال حدثنا أبو عمر النمري. أبو عمر النمري شيني ابن عبد البر، sananne dai da aka sani, sanannen malamin malikiya da aka sani. قال حدثنا أبو محمد ابن عبد المؤمن، حدثنا أبو بكر ابن داسة، حدثنا أبو داود السجزي، حدثنا أبو الوليد الطيالسي، حدثنا شعبة عن منصور عن عبد الله بن يسار عن حذيفة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يقولن أحدكم ما شاء الله وشاء فلان، ولكن ما شاء الله ثم شاء فلان. Wato idan ɗayan ku zai magana, zai ambaci iya ikon Allah da yin Allah da kuma abin da ya bayyana ta hanyar wani bawa, to kada ya ce ma sha, abin da Allah ya so da wani, watan Allah ya so, wani ya so, domin wannan yana nuni zuwa ga kaman dai wani sharik ne a ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, na Allah subhanahu wa ta'ala cikin mashi'a din, watan cikin so din, cikin iko din. Dan haka in zaka faɗa, sai dai ka ce abin da Allah ya so sannan wane ya so, ma'ana son wane ɗin nan ya zama yana ƙarƙashin son Allah, saboda Allah ya so ne son wane ya zama ya yi ma'ana ko ya yi amfani. In Allah bai so ba, babu abin da zai faru. Saboda haka in zai magana ya ce ma sha Allahu thumma sha'a fulanu, sannan wane. Wato yana nuna maka bambanci a tsakanin yanda idan za a faɗi wane ko wane ne shi ba annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai dai a yi amfani da thumma. Amma Allah subhanahu wataala in zai magana cikin lamarinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya amfani da wawul ishraki, ko atiullaha wa atiur rasula wa atiullaha wa rasulahu. Haka ga sunan wurare daban-daban, wa man ya'si Allah wa rasulahu, wa man ya'si Allah wa rasulahu, wa ma anaqamu illa an agnahum Allah wa rasuluhu. Haka. قال الخطابي: أرشدهم إلى الأدب في تقديم مشيئة الله تعالى على مشيئة من سواه، واختارها بثم التي هي للنسق والتراخي، بخلاف الواو التي هي للاشتراك. الإمام الخطابي ya ce wato a cikin wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana koyar da mutane Wajibin ladabi tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Wato yanda ya kamata idan mutum zai magana cikin lamarin Allah, wani irin ladabi ya wajaba, domin Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi wadatuwa daga sharik a cikin mulkinsa da isansa. Saboda haka in za a yi magana cikinsa, dole a tabbatar an kawar da dukkan abin da zai iya hami zuwa ga shariki tare da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin magana a lamarin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce kuma a ƙaddamar da mashi'ar Allah akan mashi'an dukkan wani Allah, domin a gane wani Allah ba ya da mashi'a mustaqilla, ba ya da iko istiqlalan, ba abin da yake iya yi da iyawansa shi kadai ko da dabaransa shi kadai. Duk abin da kaga ya yuyu, ya yuyu ne da yuyuwar tarwan Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, da ku da abin da kuke aikatawa duka halittan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, da sauran ayoyi da suke nuni zuwa ga wannan ma'anan. Waqtara bi thumma, sannan sai ake amfani da thumma, watan sannan, wanda a larabci wannan cikin ilimin ma'ana ne, tana nufin watan ma'anin nahw ko ma'anin huruf, tana nufin annasak wa tarahi, watan tana nufin a hada wani abu ya zo bayan wani, sannan kuma ya zama yana bibiyan shi. In ka ji an ce ja'a zaidun thumma amrun, to zuwan Amru ya zo bayan zuwan Zaidu. To saboda haka yana nuni da tarahi, watan wannan ya zo ya bibi wannan, ba su zo tare ba. Bi khilafil wawi allati hiya lil ishtiraki, watan li mutlaqil ishtiraki, sabanin wawi wanda ita na nufin tarayya ne, sawa'un tare aka yi ko a baya ne, ita ba ta nufin, ba ta bayani akan wato an zo tare ne ko kafin ne ko a baya ne, ita tana nufin dai an yi tarayya a ciki. Yaya jerin yake ba ta bayani ba ita wawi. To saboda haka idan ta zo tana da ƙarfi na nuna tarayya. Shi kuma Allah subhanahu wataala ya wadatu daga a haɗa shi da wani, ko da a cikin mutlaƙin harafi ne mutum baya nufin bauta ko baya nufin wahdaniya ko isa a cikin wannan haɗawa. Wa mithluhu al-hadith al-akhar anna khatiban خطب عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال: من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما. فقال النبي له النبي صلى الله عليه وسلم: بئس خطيب القوم أنت، قم، أو قال اذهب. قال أبو سليمان: كره منه الجمع بين الاسمين بعرف الكناية لما فيه من التسوية، وذهب غيره إلى أنه إنما كره له الوقوف على يعصهما. Watan kwatankwacin wannan aka ce wata rana wani khatib, wasu ce wannan khatib din ana nufin Thabit ibn Qais ne, ko da yake ba wani dalili mai ƙarfi da yake nuni da haka, ko da yake mun sani shine a shahararren khatib baina yadayin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wata mai magana, domin a al'adan Larabawa idan aka yi baki, to a ɗaya daga cikin mazauna a wajen zai tashi yayi bayani akan su jama'an da aka zo ma, kamar yadda ɗaya daga cikin waɗanda suka zo shi ma zai tashi yayi bayanin waɗanda suka zo da dalilin zuwansu. To ana kiran wannan khatib. Ko da aure aka je nema, shi ma sai an yi haka, wanda ɗaya daga ciki al'ada ce, ɗaya daga ciki wanda suka zo nema zai tashi ya yi bayani akan danganansu da asalinsu da tarihinsu da kuma shi wannan wanda yake neman auren da matsayinsa a cikinsu. Haka su ma wanda aka zo neman aure za su tashi su yi bayani akan nasu asalin da kuma wacce ake nema ɗin. To wannan ana kiran shi khatibul qaum. To a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Thabit ibn Qais ya shahara yana irin wannan jawabin a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Watan an yi baki yakan tashi yayi jawabi. Kuma dukan mun sani shine wannan mai rauni a jidinsa, wanda lokacin da aka saukar da suratul Hujurat ya koma gida ya kulla kansa, ko wanda har a dalilin wannan aka yi mashi albishir da aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: lakinnaka mru'un min ahli aljannati, a baka cikin waɗanda ake nufi an tabata amalukum wa antum la tash'uruna, kai dan aljanna ne. Ya zama ya koma da mafi alkhairin abin komawa. Sanannen kissa dai wanda yana cikin Bukhari da Muslim. To wasu suka ce shine, wa Allahu alam dai, watan wani mai khutba ne. Wasu suka ce a'a, wani arabi ne a cikin waɗanda suka zo a cikin masu zuwa din, ba cikin masu khutba bai ne dai Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala, sai yazo yana magana, sai ya ce: man yuti Allah wa rasulahu faqad rashad, wanda duk yayi biyayya ga Allah da manzan Allah to ya sami tsira, ya sami shiriya. Sai ya ce: wa man ya'sihima, wanda ya saba masu. Wasu suka ce sai ya tsaya daidai nan, wa man ya'sihima, wanda ya saba masu. Wasu kuma suka ce a'a, ya karasa a wata riwaya ya zo faqad gawa, Shi kuma ya taɓe, ya ɓace. To wannan malamai sai suka ce, to da ya ce wa man ya'sihi ma ɗin nan, sai malamai, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zauna. Bisa khatibul qaumi anta, qum ko ijlis ko idhhab. Yace kai, tir da mai jawabi, tir da kai a matsayin khatibi. Mun sani kalmomin Larabci, wannan yana cikin abubuwan da almajiran ilimi suke bukatan fahimtansa da kyau. Ba duk kalma ce in an faɗe ta za ka ba ta ainihin ma'ananta na halshe kuma kai hukunci da abin da ma'anan ya zo da shi ba. Ina fatan mun fahimta. A hadisai za ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa manya cikin sahabbai, kila ma iyalinsa, sakilatki ummuki, sakilatki ummuki, sakilatki ummuki. Literal ma'anansa zagi ne. To amma ba wannan literal ma'ana ɗin ake nufi ba, abu ne kawai kamar ya zama al'adar Larabawa. Idan mutum ya yi abu, kamar a ce da Allah kalle ka. Kaga kalle ka ba ana nufin ka je ka duba miro ba ne, ka duba kanka. Ko ana nufin dai ka yi wani abu wanda ba shi aka zata daga wajenka ba, ba shi ake sa rai ka aikata ba. To saboda haka idan aka sami irin waɗannan kalmomin, kada mu ɗauke su da ma'anansu na lafazi, mu ce ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine ko ya yi makamancin wannan. A'a, kawai kalmomi ne na Larabci, watan a ɗauki mutumin kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa, ya jingina wannan sifan gare shi, ba haka ba ne. Kawai kalmomi ne na Larabci da Larabawa suna amfani da shi, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama balarabe ne, saboda yana magana irin maganar Larabawa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda ya ce mashi bisa khatibul qaumi anta. Da ya faɗi wannan, sai wasu malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce dalilin ce masa bisa khatibul qaumi anta saboda tsayawan da yayi wa man ya'sihima. Man yuti Allah wa rasulahu faqad rashad, wa man ya'sihima. Wasu suka ce ya tsaya ya ɗan yi kamar nukta a nan. To ka san ita harshen Larabci tana da wani abu, dalilin wajen tsayawa sai ma'ana ya koma daga musulunci zuwa kafirci. Dalilin ina mutum ya sa full stop kawai, sai ma'ana ta canza gaba ɗaya. To a nan wajen da ya ce wa man ya'sihi ma, wasu ka ce sai ya shiru. To sai ya zama kaman yana nufin wanda ya bi Allah da manzansa ya yi shirya, haka wanda ya saba masa. Sai ma'anan yayi wannan ihami din, ya zama kaman zai iya ba da wannan ma'ana din. To wannan dalilin zai kaman zai iya ba da wannan ma'anan. Ko da yake harshen Hausa ma tana da wannan, ita harshen Hausa kam da harsuna da yawa, ba za mu tsaya cikin wannan bayanin ba. To suna da wannan abubuwan kamar yadda aka sani. Suka ce dalilin tsayawa ne. Wasu suka ce a'a, dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi bisa khatibul qaumi anta, saboda ya asihi ma da ya ce abin da ake jira daga wajensa, tunda an ce Allah wa rasulahu, man yuti Allah wa rasulahu, to in zai faɗa sai ya ce wa man yasihi, wa man yasihi, maimakon ya ce wa man yasihi ma. Kada ya haɗa watan damirin su zama biyu, ya yi amfani da ɗaya, wa man yasihi, wanda ya saba masa. Ina fatan mun fahimta, saboda ba a cewa Allah da manzansa a ce su. Ko da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da haka su ɗin a wani hadisi, ko an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, mimma siwahuma. Amma malamai suka ce an ce mimma siwahuma ne a nan wajen, ba a ce mimma siwahu ba. Duk da nan an ce wa man yasihima, an ce masa bisa khatibul qawmi, a can sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce mimma siwahuma. Malamai suka ce dalilin wannan saboda matsala ce ta mahabba ake magana. Ana so mutum ya san cewa akwai wata mahabba mustaƙilla da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cancanta daga wajenmu fiye da yanda muke son dukkan wani Allah da wani manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ina fatan mun fahimta. Dan da an ce min ma siwahu, da sai a ɗauka cikin mahabbatullahi kadai ake magana. To dan ai nuna mana cewan soyayyan Allah da soyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake magana, shi yasa a wannan hadisin aka akkada damirin da siwahu ma din maimakon siwahu. Wallahu alam. Idan qala Abu Sulaiman kariha minhu al-jam'a bayna al-ismaini bi harfi al-kinayati. Watan wannan malaman Kufa a cikin malaman nahawu suna amfani da damiri, suna ce mashi kinaya. Saboda haka a nan harful kinaya yana nufin wannan ya asihi ma din, lima fihi min at-taswiyati, saboda abin da yake ciki na daidaitawa. Wa dhahaba ghayruhu ila annahu inma kariha lahu al-wuqufa ala ya'sihima. Wasu kuma suka ce a'a, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai so ba a cikin magana shine tsayawan da yayi akan ya'sihima, bai karasa a ƙarshen hadisin ba.
Wa qawlu Abi Sulaiman asahu, yace amma magana Abu Sulaiman shine mafi inganci. A lima ruwiya fil hadithi sahih annahu qala wa man ya'sihi ma faqad gawa. Yace saboda an ruwaita a wata riwaya cike gaba ɗaya wa man ya'sihi ma faqad gawa, ba a tsaya daidai wa man ya'sihi ma din ba. Walam yadhkur al-wuquf ala ya'sihi ma, kuma ba a ambaci tsayawa akan ya'sihi ma kawai ba. Wa qad ikhtalafa al-mufassiruna wa ashabul ma'ani fi qawlihi ta'ala inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'ala an-nabi hal yusalluna raji'atun 'ala Allah ta'ala wal mala'ikati am la, fa ajazahu ba'dhum wa manahu akharuna li'illati at-tashriki wa khassu ad-damira bil mala'ikati wa qaddaru al-aya inna Allaha yusalli wa mala'ikatahu yusallun. Wato malaman tafsiri da malaman balaga ko kuma malaman harshen Larabci dai amatan sun yi saɓani a wajen fassarar faɗin Allah subhanahu wataala inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Shin kalman yusalluna, suna salati, shin tana komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala ne da mala'iku ko a'a? Sai wasu ka ce eh, za ta koma zuwa ga Allah kuma ta koma zuwa ga mala'iku, kamar a ce inna Allah yusalli wa mala'ikatahu yusalluna. Wasu suka yi ijazan haka, wasu kuma suka ce a'a, in aka ce yusalluna zamirin ya zama yana shigar da mala'iku cikin zamirin Allah, duk da mala'iku ba su da aikin kansu, saboda haka sun kai idan suka yi aiki a ce Allah ya yi. Watan ba irin wannan Allah ya yi na halka ɗin ba da jinginawa, a'a, Allah ya yi hakikatan. Ban san ko an fahimta ba. Allah ya yi hakikatan, wato su khadam ne musakharun, ba su da wani aiki nasu, ba su da hawa wani san ransu, ba su da wani aiki. Ba za ka taɓa ganin mala'ika a wani abu ba sai ƙarƙashin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka don abin da yake Allah yake, kuma dama wasu daga cikin ayyukan Allah yana zartar da su ta hanyar mala'ikun ne. Ina fatan mun fahimta. Wasu daga cikin ayyukan Allah, don haka yanzu misali, walillahi al-mathalul a'la, walillahi al-mathalul a'la. Idan magini ya gina gida, za a ce magini kaza ya gina gida, ba ambatan leburori da ya yi amfani da su wajen aiki. Shi injiniyan ake cewa ginin sa ne wannan, ko ba haka ba? To akwai ayyukan da Allah subhanahu wataala yana aiwatar da su ta hanyar umarni ga mala'ikunsa su aikata, kuma aikin Allah ne. Ina fatan mun fahimta. To don haka in aka ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna, a asali bai kamata ma ya zama dalilin iskali ba, saboda salatin su sashin salatin Allah ne. To amma saboda girma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya sanya salatin mala'iku ya zama wani daban daga salatin Allah saboda lamarin manzon Allah. Sai aka ce salatin Allah subhanahu wataala rahma ne da jin kai. Salatin mala'iku jinjina ne da yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To saboda haka dai malamai suke maganganu akan a yusalluna din, shin za a iya faɗi ko ba za a iya faɗi ba? Wallahu afwan, shin yana za a shigar da damirin guda biyu, yana komawa zuwa ga Allah da mala'ikunsa ne ko yana komawa zuwa ga mala'iku? Kamar inna Allah yusalli wa mala'ikatahu yusalluna, sai aka yi hazfu na farko din iktifa'an bi ahadi al jumlatayn anil akhar ko bi ihdal jumlatayn anil ukhra. Fa ajazahu ba'dhum wa mana'ahu akharuna li'illati at-tashriki, wato saboda dalilin wannan tashriki din da yake cikin in an ce yusalluna an haɗa Allah da mala'ikunsa, kamar yadda yace haɗa Allah da mala'ikunsa kuma a asali ba ya da iskali kamar wasu sauran bayi wanda yake ba mukhayyarun ne ba musayyarun ba. Wa khassu dhamira bil mala'ikati wa qaddaru al aya inna Allah yusalli wa mala'ikatahu yusalluna. Suka ce damirin yana koma zuwa ga mala'iku ne kawai kamar yadda muka faɗi.